أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ونبينا ورسولنا محمد خاتم النبيين إمام المرسلين، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وذرياته وأهل بيته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ‘Yan uwan musulmi masu sauraronmu a duk duniya inda Allah yake haɗa gannanmu da fuskokinmu a wannan filinmu mai albarka, filinmu mai suna Hasken Musulunci, wanda mukan taho muku da shi guzuri ta musamman gwargwadon fahimtar mu irin na almajirai ƙolaye ƙanana, mu faɗa muku abin da Allah ya ce da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu akan harsunan malumanmu. Yan uwa masu sauraronmu, yau darasinmu mai suna mu yi wa kanmu ajiya na gobe kiyama kafin mutuwa ta riske mu. Wannan nasiha za ta kasance ƙarƙashin faɗin Allah subhanahu wa ta'ala a cikin nassin Alkur'ani inda qaulihi ta'ala: wa tazawwadu fa inna khayra zadi taqwa wattaquni ya ulil albab. Allah mai girma da ɗaukaka ya yi mana shela, ya yi mana kira na hannunka mai sanda, faɗakarwa, tunatarwa cewa lalle haƙiƙa ya ku bayina musulmai muminai, mazanku da matanku, wa tazawwadu, ku yi guziri, ku tanadi guziri. Akwai tafiya mai nisa a gabanmu, akwai babban zango a gabanmu. Wannan tafiya babu guziri ba zai kyau ba. Allah ya ce wa tazawwadu fa inna khayra zadi taqwa. Babban guziri shine tsoron Allah. Yan uwa masu sauraron mu, mazan mu da matan mu, lalle lalle duk abin da mutum zai yi ya tuna da Allah, da gamuwan mu da Allah, da ɗaukar ranmu da za a yi, yadda za a kwantar da mu a cikin kushaya, barzahu, kabari, zaman da ba san adadinsa ba. Mutum ya ji tsoron Allah duk yayin da kana haɗa haɗanka a cikin duniya. Mai kyau kake yi, marar kyau kake yi, malami kake, almajiri kake, mai kuɗi ne ko fakiri ne ko maskini ne, lafiyayye ne ko marar lafiya, mace kake ko namiji kake, tana shugaba a kowanne matakin shugabanci. Wa tazawwadu fa inna khayra zadi taqwa. Kaga Allah ya ce mafi alkhairin guzuri shine tsoron Allah. Domin masu yin aikin ma, masu ikin aiki kyakkyawa ɗin ma, in ba tsoron Allah gun Allah ba zai tasiri ba. Sai Allah ya ce wattaquni ya ulil albab. Allah ya sake jaddada maganar tsoron Allah nan, ya kuma abotan hankula wanda kuka san jiya, yau ma kuna cikin iliminta, gobe na Allah. Allah ya koyi taka tsantsan da al'amarina. Da ƙarƙashin wannan aya, ‘yan uwa musulmi masu sauraron mu, musamman ma waɗanda suke kan madafun mulki, musamman attajiran cikinmu, mawadatan cikinmu, musamman malumanmu da waɗanda Allah ya ba su ƙoshin lafiya, gaɓaɓuwanka 360 na kana juya shi within the 24 hours yadda kake so. Daga matasa sun shigo cikin masu jini a jika. Allah ya baka ƙoshin lafiya, kana 25, 30, 40, kana cikin jinka. Wannan gabbai da aka baka, kai ka ƙuri ka sarrafa shi. Wa tazawwadu fa inna khayra zadi taqwa wattaquni ya ulil albab. Yan uwan musulmi, dukkanmu mun sani Alkur'ani wa'azi ne mai wa'azantarwa ne, yana ba mu labarin magabatanmu waɗanda suka shuɗe gaba gare mu tun daga zamanin Annabi Nuhu alaihi salam har zuwa ga Annabi Isa alaihi salam, har zuwa annabi mu manzanmu Khataman nabi'ina imamul mursalin Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wanda shine cikamakin dukan annabawa, shine shugaban dukan manzanni. Littafinmu Alkur'ani ya ɗara ga dukkan littattafai, hukuncinmu ya ɗara wa dukkan hukunce-hukunce na annabawa da manzanni. Akwai tarihi a cikin Alkur'ani. Alkur'ani abin wa'azantuwa ne, Alkur'ani abin karantuwa ne, abin Alkur'ani abin karantawa ne, Alkur'ani abin sauraro. Ubangiji Allah mai girma da ɗaukaka a cikin Alkur'ani ya ba mu labarin wani mawadaci mai kuɗin gaske, wanda Alkur'ani ya nuna mana duk duniya babu mai kuɗinsa. Kana cewa G28, G30, G18 duk aikin banza ne. An yi shi ne zamanin Annabi Musa alaihi salam. Wannan shine Ƙaruna. Alkur'ani ya ba mu labarin Ƙaruna, babban mutum ne mai daraja ne, jinin Annabi Musa ne. Alkur'ani ya ce mana inna Ƙaruna kana min qaumi Musa fa bagau. Shine magana. Ya kai mai sauraron Alkur'ani, ka saba jin labarin Ƙaruna? Dukiyansa da Allah ya bashi, Allah bai faɗi adadin dukiyan ba, don kusan dukiyansa uncountable ne, baya kirguwa irin dukiyan da Allah bai wa Ƙaruna. Sai Allah a cikin hikimansa ya ce makullan dukiyansa ɗin ƙarti ne suke ɗaukansa, suke laftun makullan ne kawai, only keys ɗin ne, ba dukiyan ba ne. Amma shi ma yaya ƙarshensa, yaya mafarinsa, me ya bari a duniya, me ya tafi da shi zuwa lahira? Lokacin da ya bauɗe wa Annabi Musa, ya bijirewa Allah da manzonsa Musa alaihi salam da ɗan uwansu Haruna alaihi salam, sai jama'an suka tattaru suka zo mishi. Ya Ƙaruna, kyan mutum ya san asalinsa. Da a ƙauyenmu baka da komi, baka mallaki komi ba, kai fakiri ne. Ɗan uwanka Musa fakiri ne, ɗan uwanka Haruna fakiri ne. Kai ne kace a roƙa maka Allah, ɗan uwanka Musa ya roƙa maka Allah, kai arziki. To wannan arzikin da ka nema, ka san Allah shine mai arziktawa. Allah shi ya baka wannan dukiya. Ka taimaka wa wayannan ƴan uwanka annabawa manzanni guda biyu nan, Musa wa Haruna, su gabatar da saƙon Allah, ku gudu tare ku tsira tare. Ya ce a'a, fau fau fau, ai wannan dukiya ma baya kowa ba ne, dabara na ne, ilimi na ne, hankali na ne. Ya manta tarihi. Sai ake ce masa a Qur'anance, wabtagi fi ma ataka Allahu daral akhirah wala tansa nasibaka min ad-dunya wa ahsin kama ahsana Allahu ilayk wala tabghi al-fasada fil ard inna Allaha la yuhibbul mufsidin. ‘Yan uwa masu sauraro, gani ga wani ya kamata ya zama tsoron Allah, da na gaba ya kamata a hangi zurfin ruwa. Ya ku attajiranmu na yau, ya ku shugabanninmu na yau, ku ji tsoron Allah. Ya ku malumanmu, ku ji tsoron Allah. Iyayenmu mata, ku ji tsoron Allah. Ku aikata aikin kirki, ku yi amfani da daman da Allah ya baka na mulki, kowace irin shugabanci, power, authority, material ne, ni'ima ce. Wabtaghi fi ma ataka Allahu daral akhirah. Wannan aya bata tsaya kan Ƙaruna ba, bata tsaya kan attajiran zamanin su ba, ila yawmil qiyamati. Everybody, everyone among our thought, wanda Allah ya bashi opportunity, wanda Allah ya bashi dama, wanda Allah ya bashi iko, lalle ilalla wannan aya tana magana da kai kai tsaye, as a individual ake treating naka inda kaulihi subhanahu wa ta'ala, wa butaghi fi ma ataka Allahu daral akhirah. Kai amfani da wannan opportunity in good manner, in the good way, ka taimakawa kanka, ka yi depositing a main account naka A permanent account naka ka yi depositin abin da zai amfane ka gobe kiyama. Wa butaqi fi ma ataka Allahu daral akhirah. Kaga tanadin lahira shine Allah ya kawo shi. Wala tansa nasibaka min ad-dunya shine second class. Dan duniya din kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika zul jalali wal ikram. Kaga Allah ya kawo first class arrangement shine lahira. Ya kuma wadatan mu, me ya same ku ne? Allah ya baku dukiyan da ba za ku iya ci ya kare ba, a sha ba zai kare ba, a sutura ba zai kare ba, a wuzirin duniya ba zai kare ba. All the family naka, entire family naka mai sunan family ka duka za su taru ku rayu, dukiyar nan ba zai kare ba. Amma me kai a tanadinka na lahira? Allah yana ce maka wabta fi ma ataka Allahu darar akhirah wala tansa nasibaka min ad-dunya. Duniyan ka mora, ka ci mai kyau, ka sha mai kyau, ka kwanta a guri mai kyau, ka sa sutura mai kyau, ka ciyar da iyalanka da 'ya'yanka da abokanai da makwabta, kowa ya ji daɗi. Wa amma bin ni'mati rabbika fa haddis. Wala tansa nasibaka min ad-dunya wa ahsin kama ahsana Allahu ilaik. Ya kai Karuna, ya kai dan uwanmu, wannan family su dai ba sun taru sun zo suna masa nasiha. Nasiha na tsakanin family na Karuna da Karuna, Alkur'ani ya yi quoting nashi after thousands of the year, aka kawo shi a Holy Quran, a Qur'anance, domin mu al'umman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam fiyen al'umma ne, ‘yan gatan al'umma ne. Kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkari. Sai aka kawo mana labarin Karuna a Qur'anance don mu wa'azantu, ya zama abin wa'azi a gare mu. Allah ce wa ahsin kama ahsana Allahu ilaik. Wannan kira duk mai mulki yau, misali a Najeriyance, a arewacin Najeriya kake, a kudancin Najeriya kake, yammacin Najeriya kake, inda kai musulmi ne, Allah ce wa ahsin, ka kyautata ga mararsa abin hannu, ka kyautata wa marar ƙarfi, ka kyautata wa wajen ginin addininka, ka kyautata wa ginin rayuwarka, rayuwar al'ummanka, kamar yadda kai ma Allah ya kyautata maka ne. Wa ahsin kama ahsana Allahu ilaik. Ya ku shugabanninmu, ya ku mawadatanmu, ya ku malamanmu, ya ku waɗanda kuke kan madafun mulki, da everyone da Allah ya bashi opportunity da chance, kar mu yi barna a bayan ƙasa. Don Allah ya baka dukiya, ko Allah ya baka matsayi, ko Allah ya baka power, kar ka yi mishandling wannan power naka. Ajiya ce, ajiya ce. Saboda haka ce wala tufsidu fil ard, kar ku yi barna a bayan ƙasa. Wa ahsin kama ahsana Allahu ilaik wala tabghil fasada fil ard inna Allaha la yuhibbul mufsidin. Yan uwa musulmi, ayan mu na uku, muna so mu jawo hankalin a cikin wannan darasin mu mai muhimmanci na mu yi wa kanmu tanadin lahira. Wa tazawwadu fa inna khayra zadi taqwa. Ayan mu na farko. Ba Baba Gana Kyari, me yasa yawanci ka matsawa attajirai da malamai da sarakuna wa'azinka? To ai su ne duniya din. Baka sani ba? Na ɗaya, su ne duniya din. These three people su za su iya rushe duniya, za su iya gina duniya. Attajiri, authority, malami. Don muka ce authority ya gama duk wanda Allah ya bashi madafun mulki a kowane level, from the low level to tough high level. Su suke gina duniya, su suke rushe duniya, za su gina al'umma, suna rushe al'umma. Shi yasa focus na nasihar mu da wa'azinmu yawanci a kansu. Bari in baka misali, yanzu muna gidan talabijin ne. This television is a private sector ne, na wani foundation ne. Mai shi single handed yake handling wannan.
Abubuwa wajen tara ko takwas wannan foundation yake da shi. This Al-Ansar Television, one of the eight. Akwai university, akwai masallaci, akwai makaranta, akwai, akwai, akwai. Kaga dukiyarsa ya ɗauka yake amfani don me? Ba don ku ba, ba don mu ba, don lahiransa ne. Ya ji maganan da Allah ya faɗa a Kur'anance a matsayinsa na musulmi. To mutumin da ka tuhume shi rashin ba da zakka, ba za ka tuhume shi ba. Mutumin ya ɗauki billions of nairansa ya yi sa irin wayannan hannun jari. Yanzu university na yara nawa za su fitar? Masallacin nan mutane nawa suke amfana? Makarantun nan. To so inda a ce dukkan attajiranmu za su yi hoɓɓasa irin wannan, misali nake bayarwa, dole kuma mun faɗa misali da rayuwarmu a Najeriya ba haka muke ba, rayuwarmu da arewacin Najeriya ba haka muke ba. Al'ummanmu da sun daina barace-baracen da ba kai ba gindi, da terrorism da ya ragu, da vandalism da babu, da criminality da ya ragu, domin most of the people suna yi wasu abubuwa ne saboda yunwan cikinsu, saboda talauci. Annabi manzon mu tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, wata rana bai wa sahabbai mamaki. Ana zaune da shi a majalisi, suna duba motsin manzon Allah da maganan manzon Allah, every action da annabi yake yi suna monitoring, saboda darasi ne na makarantar duniya gabaki ɗaya. A cikin addu'ar manzon Allah wa du'a'ihi al-ma'surat masa'iyan wa sabahiyan, wa yaqulu sallallahu alaihi wa sallam: Allahumma inni a'udhu bika min al-kufri wal fakri wa min azabil kabari, la ilaha illa anta. Wannan addu'a ne babba a cikin addu'o'in da alaihi salatu wasalam yake yi safiya da maraice, safiya da yamma. Falamma qala hadhihi al-aqwalu tayyibat wa qila ya Rasulullah, sai ɗaya daga cikin sahabbai ya ce, ya manzon Allah, fa kaifa qarana bainal kufr wal faqr ya Rasulullah? Ya manzon Allah, ka karantar da mu illan kafirci da nauyin kafirci da ɓarnan kafirci da kasaran kafirci, kuma yanzu ka zo kana jera kafirci da talauci. Ya manzon Allah, kaifa tuqarinu bainal kufr wal faqr? Qala rasulu sallallahu alaihi wa sallama lahum, manzon Allah tsira da amincin Allah sabbata ƙarshe ya ce musu, ala ta'lam, ya ku sahabbai na, ba ku sani ba ko? Ala ta'lamun, shin ba ku sani ba ne? Annal fakra kada an yakuna kufran, ai talauci sauran kiris ya zama kafirci. I bring this hadith reinforcement to what I saying. Na kawo wannan hadisi ne don nan ba da ƙarfi ga magana ta. Yawancin mutane da kaga suna wasu criminality, wasu sace-sace, wasu abubuwa, wallahi rashin babu ne, talauci ne, poverty ne, natural poverty, ba artificial ba. Wani yau da zaka mai shi alhaji wani ba zai sake yin barna ba. Don mene ne? Bukatansa ya biya, ya samu maka, ya samu sutura, ya samu gida, ya samu muhalli. To amma rashin wannan din ya sa ku attajirai da Allah ya baku dukiya, kun ki ku ba da hakkin dukiyan, ba ma tanadin lahiran ba, zakka na farilla. Yan uwa musulmai, tsakaninmu da Allah mu yi wa kanmu adalci. Yau a ce attajiran arewacin Najeriya, misali 19 state da muke magana, ko arewa masu yamma jihohinmu, ko arewa masu gabas jihohinmu na, a ce attajiranmu suna ba da zakka tsakaninsu da Allah, every year suna fidda zakkansu, da zaman mu a arewacin Najeriya ba haka ba ne. Allah ba haka ba ne. Da yawansu ba sa fidda zakka, da yawansu ba sa fidda zakka, ba su iya fidda zakkan ba.
Da kuma duk dukiyar da babu zakka fitina ce ga mai ita, fitina ce ga ƙasa, don musiba ce take tafiya, ta fi guba illa. Saboda haka kun ga ashe attajirin da yake invested ɗin dukiyarsa wajen tafiyar da rayuwar marayu, rayuwar fakirai, rayuwar maskinai, rayuwar talakawa, rayuwar al'umma, to irin wa'annan su ne masu gina bayan ƙasa. Kaga shi sa maka ma kisan Karuna. Karuna dukiyarsa gaba ɗaya within the seconds na agogo Allah ya halakar da shi da dukiyarsa ila yawmal qiyamati. Saboda haka Allah mai girma da ɗaukaka yana cewa ya ayyuhal ladzina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an zikrillah wa man yaf'al dhalika fa ulaika humul khasirun wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qaribin fa asaddaka wa akun minas salihin. Allah ce kai saurara, walan yu'akhkhira Allahu nafsan iza jaa ajaluha wallahu khabirun bima ta'malun. Wannan aya ko a sallah kana karanta shi, inda kana jin minute din, wallahi sai zuciyanka ya kada. Magana ce mai umarni, mai gargaɗi, mai girgiza, especially ma those who are late, sun makaro ga dukiyan, ba ciyarwan kirki, ba sadaka, ba kyautatawa, ba zakka, hatta iyaye suna garan baba ga dukiyan ɗansu a tare bai yi amfani da su ba, balle maskinai, balle fakirai, balle ƙasa, balle al'umma. Dukiyan ma watakila an je an girka shi a ƙasashen Turai, Najeriyan kanta bata amfana ba, balle 'yan Najeriya, balle arewacin Najeriya, balle musulunci, balle musulmai. Allah ya ce to kai hankali, akwai ranar za mu maka kamun kazan kuku, sannan ka ce laula akhartani ila ajalin qaribin, inda za a bani 5 minutes a yi return back ina zuwa duniya, in je Najeriya, duk dukiya na zan sadakar. Kai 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 kai, walan yu'akhkhir Allahu nafsan iza jaa ajaluha. Haihata haihata, in kai kai, in ba kai ba shikenan. In uwa musulmi, nasihar addinin musulunci ba tsawa, ba ta da jijiyan wuya, ba kushe, ba yarfai, ba zagi, ba zambo, kawai a matsi guna da manta. Mai rabo sai ya cafke, mai hankali sai kuma ya duba. Ku duba farkon aya, ya ulil albabi muke wa magana, ma'abotan hankalu. In ka nutsu ka saurari wannan abin, ba a kama sunanka ba, ba a kama sunan garinku ba, ba a kama sunan kabilanka ba, ba a kama position naka Mr. Kaza ko Mr. Z ko Mr. Amru ba. No, an bar abin open ne na tafiya. Kana ciki ka sani, baka ciki ka sani. Wanda ya kyautata ya kyautata wa kansa ne, wanda ya bata ya bata wa kansa ne. Alkur'ani ba haka yake mana ba: man amila salihan fali nafsihi wa man asa fa alaiha wa ma rabbuka bidhalamin lil abid. Faman saqulat mawazinuhu fa huwa fi inshatin radi'a wa man khafat mawazinuhu fa ummuhu hawiya wa ma adraka ma hiya narun hamiya. Ayyuha almustami'una al'izza, fattaqullah wa tazawwadu fa inna khayra zadi taqwa wattaquni ya ulil albab. Jama'a, musamman ma waɗanda Allah ya ba su kuni, mu gina lahiran mu kamun mutuwan mu ta zo, domin in mutuwa ta zo ba jinkiri ko da na sakan ɗin agogo, kuma babu saurarawa. Kuma a ƙarshen ƙarshe ƙarshe, ya kuma wadatanmu, ya ku sarakunanmu, ya ku shugabanninmu, ya ku, ya ku, ya ku, ku sani bayan mutuwanku ‘ya'yanku ba su yi muku aikin alheri a dukiyanku ba. Abin da ka bari ɗin nasu ne, lokacin da kake raye naka ne. Muna da misalai da yawa, watakila wannan topic namu mu yi shi card A and B. Ina fata a darasinmu na gaba ka biyo mu A card A nashi, don za mu ba da example na irin waɗannan abubuwa. Watakila in kunne ya ji, gangan jiki ya tsira. Ƙarshen nasihata nake cewa 'yan uwa musulmi, fasta'iddu li akhiratikum qabla akhiratina. Mu kintsa, mu yi tanadi ga lahiran mu kafin lahiran ta zo mana. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa lisa'iril muslimina min kulli dhanbin fastaghfiruhu yaghfir lakum innahu huwal ghafurur rahim. Abin da muka faɗa dai, Ubangiji Allah ya muwafaka da shari'anka, Allah ka yi mana tarayyar lada. Abin da muka yi da kuskure, Allah ka yafe mana kurakuran mu. Ubangiji Allah, muna roƙonka, Allah ka albarkaci wannan gidan talabijin da shugaban wannan endowment na president na wannan gidan talabijin da sauran ayyukan da muka ambata daga GM da dukkan ma'aikatanmu masu ruwa da tsaki a cikin wannan harka na alkhairi. Allah ka yi mana albarka, Allah kyauta ƙarshen mu, Allah ka sa mu cika da imani, Allah ka ba mu ikon as-sam'u wa ta'a. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.